الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Amma a ƙarshe sai muka tsaya daidai inda yake fihi masail. Fihi masail. Wannan lafazin fihi ad-damir ya'udu ila al-bab. Wato a cikin babin da ya gabata akwai mas'aloli da ya kamata mu fahimta ƙarƙashin ayoyin da muka karanta makon da ya gabata, ƙarƙashin hadisai da muka karanta a makon da ya gabata. Mas'ala ta farko, al-hikmatu fi khalqil jinni wal ins. A cikin wannan babi da ya gabata mun fahimci hikimar da ta sa Ubangiji ya halicci dan adam da kuma aljan. Menene hikima, menene dalili ya sa Ubangiji ya halicci dan adam da aljan? Shine me? Dan su bautata masa. Mun fahimci wannan ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To kuma wannan ke nuna mana ashe ayyukan da Ubangiji ke yi akwai dalilin da yasa yake yin su. Akwai wanda suke ba sa so a jingina ma Allah dalilan da suka sa yake aiwatar da abu, suka ce kawai yana aikatawa ne haka kawai. To wannan kuma na kasu ne ka jingina ma Allah haka. Asaniya, abu na biyu, mas'ala ta biyu, annal ibadata hiya tauhid. Mun fahimci cewa abin da ake nufi da ibada shine tauhidi, domin dukkan ibada ba ta karɓuwa sai in tauhidi ya kafu. Li'anna al-khusumata fihi, domin duk wani rashin fahimtar juna ko tashin tashina da ya faru tsakanin annabawa da mabiyansu ya faru ne akan tauhidi. Ba wanda ya samu rigima da mutane akan sallah ko akan zakka ko kan wani abu, akan tauhidi aka yi rigima aka kare. Da zaran mutane sun sallama akan tauhidi, sauran abubuwa duk sai in kaga sun ki sallama sauran abubuwa, to dama sun yi inkarin tauhidi. Dan idan tauhidi ya kafa a zuciya ba sai an ce yi sallah ba, ba sai an ce yi azumi ba. An gane ko? Dan da ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, wato ya nuna al-ibadatu. To kuma sai aka ci gaba da fassara al-ibadatu ɗin nan cikin wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut, abin da ke ɗauke da tauhidi dan a nuna ibada ita ce tauhidi. Fadalla man surutun da Allah ku. Hasalisatu, mas'ala ta uku, anna man lam ya'ti bihi lam ya'budillaha, wanda duk bai yi tauhidi ba, wanda duk aka samu tangarda a cikin tauhidinsa, lam ya'budillah, to duk ibadar da yake kawo ma bai bauta Allah, bai ce komai ba tukuna. Yayi ta azumi, yayi ta nafila, yayi ta aikin haji, yayi ta salati, yayi ta zikiri, amma bayar tauhidi ba abin da yake har yanzu. Fa fihi ma'ana qawlihi wala antum abiduna ma a'bud. Wannan yana ɗauke da ma'anar faɗin Allah wala antum abiduna ma a'bud. Ku kafirai ba kwa yarda ku zamanto masu bauta ga abin da nake bautawa. Abin nufi ba wai sun kisa bautata ma Allah ko su yanka dabbobi domin Allah ba, ai suna yi, suna siyarwa, suna yanka raƙuma a Makka, su rabar sadaka, amma duk da haka ba su yi tauhidi ba. Rashin tauhidin su sai zanto kamar sun ƙi yin bauta ne, domin duk ibadar da aka yi ta ba akan tauhidi ba ta yi ba. Shine ma'ana wala antum abiduna ma a'bud, ma'ana kun ci ku kadaita abin da na kadaita da ibada. الرابعة مسألة هدو الحكمة في إرسال الرسل. منين حكمة turo da manzanni? Dan su yi me? Dan su yi wa'azi, dan su tabbatar da tauhidi. Duk manzon da ya zo ya zo da zai tabbatar da tauhidi. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. الخامسة مسألة تبير أن الرسالة عمت كل أمة. من زنتي يا شافي قوة الأمة، با الأمة دباتولا متى منزوبة. Wannan duk muna fahimtar sa dai ƙarƙashin aya ɗaya, wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, a kowace al'umma an tura da manzo, wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. As-sadisatu anna dinal anbiya'i wahid. Mas'ala ta shida da muka fahimta a darasin baya, mun fahimci cewa addinin annabawa da iri ɗaya ne, shine me? Tauhidi. Aqidar su iri ɗaya ce, dan kowa ya ce ani ibudullaha wa jtanibu taghut, dan kowa ya ce da mutanensa kar ku bauta ma kowa sai Allah. As-sabi'atu al-mas'alatu al-kabira, mas'ala ta bakwai ce ga gagarumar mas'ala, anna ibadatallahi la tahsulu Ibada ga Allah ba ta tabbatuwa illa bil kufr bi tagut, sai ka kafirce ma tagut. Amma matuƙar a zuciyarka ka yarda da bin tagutu, to ko ka bauta ma Allah, Allah ba ya. An gane ko? Fa fihi ma'ana qawlihi faman yakfur bi taguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wuthqa lam tisaba laha. Wato imanun ba da kufurin kenan, imanun billah ba da kufurin bi tagut. Imani da Allah baya yiwa sai ka kafirce ma tagut. Abinda ake nufi ko da kafirce ma tagutu, a zuciyarka garshin cancantar dukkan wata doka wanda ba ta Allah ba. A zuciyarka ka yarda 100% wannan dokar ba ta cancanta ba ta shugabanci duniya. Ko da wani dalili, wani uzuri ya sa wannan dokar tana jagorantar ka a ƙasar ka, kai ka san cewa alal darurati ne, gobe ka samu dama za ka hankadar da ita. Amma idan har ka sakankance cewa eh, wannan dokar ta dace, babu laifi, kamar yadda ta Allah ta dace, to duk ibadar ka ta zama shirme wallahi. Dole sai zuciyarka ta labarta ma dukkan wani ƙwace-ƙwace da ba qala Allah qala Rasulullahi ba, sunansa shirme, bai cancanta ba ya mulki duniya, kuma zalunci yake. Dukkan dokar da ba ta Allah ba azzalumar doka ce, domin zalunci shine wada uce fi gairi mahallihi, sa abu ba inda ya dace ba. Dukkan dokar da ba ta Allah ba kuwa, babban abin da zai faru ya fara kawo mata tangarda shine jahilci. Allah shine alimun bi kulli shay, inna Allah bi kulli shay'in alim. Dan adam laysa bi kulli shay'in alim, ba zai zanto ba ya san komai. Jahiltar waɗansu ɓangarori na matsalolin rayuwa shi ke sa mai sanya dokar ya sanya dokar a wani wuri inda bata dace ba, sai ta yi zalunci a maimakon ta yi adalci. Kun fahimta ko? الثامنة مسألة تتقص أن الطاغوت عام في كل ما عبد من دون الله. Kar ka ɗauki ɗagutu cewa shine Ka'ab bin al-Ashraf, shugaban Yahudawa. Kar ka ɗauki ɗagutu shine cewa Lata da Uzza. A'a, abin da ake kira da ɗagutu shine dukkan wani abin da aka bautawa ba Allah ba. Dukkan abin da aka sakankance da cewa ya cancanta a bauta masa ba Allah ba, to wannan abin zai iya zama ɗagutu. Sai dai malamai sukan ƙara bayani sai ce wa huwa rabin, ya zanto ya yarda da wannan bautar. Abin da yasa suke cewa wa huwa rabin, saboda akwai wanda suka bauta ma Annabi Isa, akwai wanda suka bauta ma Uzairu, akwai wanda suke bauta ma mala'iku. Shin wannan zai sa yanzu mu ce Annabi Isa ya zama dagut? Dan tunda an bauta wa wani Allah, da wanda ya bauta Annabi Isa. Za mu ce Uzairu ya zama tagut ko mala'iku sun zama tagut? A'a. Saboda mai ba su zama tagutu ba? Saboda da suna da rai da sai sun yaƙi mai wannan bauta musu din, da suna nan. Da Annabi Isa na nan zai yaƙi waɗanda suka bauta masa, da Uzair na nan zai yaƙi waɗanda suka bautata masa. To sai zan to a ce bautar da suke masa ba da yardarsa ba ne, dan haka shi bai zama dagutu ba. Ina fata an fahimta. Yaushe zai zama dagutu? Idan an bauta masa kuma ya yarda da bautar. To duk da haka wannan sai ya ƙara kawo ka sa ka yi wata tambaya, ka ce tun da ka ce wanda aka bautawa ya yarda da bautar shine ya zama dagutu, to ashe kenan wanda ya bauta ma Lata ko ya bauta ma Uzza ko Wud ko Yaghut ko Ya'uq ko Nasra, shi ma bai bauta wa dagutu ba, domin waɗannan ababen su ma ba su yarda da bautar da aka yi musu ba, dan ba su da hankalin da za su nuna yarda ko rashin yarda, domin itace ne ko sassaƙe ne ko duwatsu ne. To idan ka bauta wa dukkan wani abun da baya hankaltar ka ya san me kai, wannan bautar kai tsaye tana komawa ne zuwa ga shaitan, dan shaitan ne ya ƙawata maka ita. To shi kuma shaitan ya yarda da wannan abin da kai, to a nan gurin mutum ya bauta ma dagutu kenan. Ina fatan kun fahimta. Da haka Allah ce alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim. Alam ahad ilaikum, shin ban yi muku wahayi ba, shin ban sanar da ku ba, ya bani adama, ya ku yan adam, cewa Allah ta abudu shaytan, kar ku yadda ku kuskura ku bauta mu shaytan. Ai na ce kar ku bauta masa, ma'ana Allah ke cewa haka. Kenan duk wanda ya bauta wani Allah, wani Allah nan ya zanto baya hankaltar abin da ake yi, wannan bautar kai tsaye tana koma zuwa gawa, zuwa ga shaytan, dan shaytan ne ya ƙawata ta. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum an sabili fahum la yahtadun. Tazyin ne na shaytan.
To sai zanto bauta ce ga shaitan. To wanda ya bauta shaitan ko ya bauta dagu. Da haka duk wanda ya bauta wa wani Allah, kuma shi wanda aka bauta yana yarda da wannan bautar, wato ya zama mutum ya san an bauta masa, aljan ya san an bauta masa, nan take ya zama dagutu. Ko ya bautawa abin da baya hankaltar bautar, to wannan bautar da aka yi tana koma zuwa gawa, zuwa ga shaitan, tunda shine ya ƙawata ta. Ina fata kun fahimci wannan da kyau. At-tasi'atu, mas'ala ta tara, izamu sha'ani salasil ayatil muhkamat. A babin da ya gabata mun fahimci girman sha'anin ayoyin nan, al-ayat, salasul ayat, ayoyin nan guda uku al-muhkamat, sai ka ce tabbatattu. Abinda ake nufi da tabbatattu, waɗanda ba a shafe hukuncin da suke ɗauke da shi ba, shine muhkam. Saboda akwai lokacin da muhkam akan kawo shi a cikin Qur'ani sai ya zanto kishiyarsa shine mai mutashabih, kamar yadda Allah ta minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Amma akwai lokacin da ake kawo muhkam sai zanto kishiyarsa shine mai al-mansukh, kamar da ce fayan, kamar da Allah ce fayansakhu Allahu ma yulqi shaytanu thumma yuhkimu Allahu ayati. Anan gurin kaga al-muhkam yuqabiluhu al-mansukh, sai zanto al-muhkam wanda hukuncinsa ke tabbace ba a shafe hukuncinsa ba. Ayoyin nan ko guda uku na cikin suratul an'am hukuncin su ba a shafe ba, tun daga faɗin Allah ta'ala qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum har ya zuwa ga faɗin sa wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan su ne salasul ayat al-muhkamat, ayoyi guda uku a jere kenan waɗanda suke ɗauke da wasiya guda 10, duk sukan tabbatattu ba wadda aka shafe hukuncinta. Mun fahimci girman sha'anin su tunda aka nuna su wasiya ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kamar da makaranta ba. Mun gane girman waɗannan ayoyi al-muhkamat tabbatattu fi suratul an'am wanda suke cikin suratul an'ami inda salafi, mun gane matsayin su a wurin malamai magabata. Wa fiha ashru masail, a cikin ayoyin akwai mas'ala ɗaya ɗaya har guda nawa? 10. Farko aka ce Allah tushriku bihi shay'a. Na biyu wa bil walidaini ihsana, aka kawo abin nan wa bil walidaini ihsana, haka ne ko? Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a, sai wa bil walidaini ihsana. Sai na uku wala taqtulu awladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabu al fawahisha, na huɗu kenan ma zahara minha wa ma batan. Na biyar wala taqtulu an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq zalikum wasaqum bihi, har dai ka ƙirga har zuwa 10 suna nan. Amma ulaha mas'ala ta farko da aka kawo cikin goman nan annahyu an shirki, shine hana shirka, dan a nuna ita ce babbar mas'ala da tafi kowace da aka ce Allah tushriku bihi shay'a. Wal ashiratu, mas'ala ta 10 a cikin babin da ya gabata, al ayatul muhkamatu fi suratul isra'i, ayoyi tabbatattu waɗanda hukuncin su kenan ba a shafe shi ba fi suratul isra'i a cikin suratul Isra. Wa fiha 18 mas'alatan, a cikin wannan ayoyin akwai mas'ala ɗaya har 18. Bada'a Allahu bi qawlihi, Ubangiji ya buɗe su da cewa la taj'al ma Allahi ilahan akhar fataqa'uda mazmuman makhdula. Wa khatamaha bi qawlihi, ya cika su da cewa wala taj'al ma Allahi ilahan akhar fatulqa fi jahannama maluman madhura. Mas'ala 18 aka kawo. Amma mu dai wanda ta shafi babin mu babin tauhidi shine la taj'al ma Allahi ilahan akhar fataqa'uda mazmuman makhzula, ko da yake a wancan babin ba kawo su ba sai aka kawo ta gabanta wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu. Wannan ita ta shafi babin da muke karatu akai, sauran sai in dangantakar magana ta zo. Mas'ala 18 sai a jere aka kawo. An fara da cewa la taj'al ma Allahi ilahan akhar fataqa'uda mazmuman makhzula wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum in takunu salihin fa innahu kana lil awwabin ghafura. Takata wa ati zal qurba haqqahu wal miskina wa ibn as-sabili wa la tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shaytan wa kana ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbih kafura. Wa imma tu'ridanna anhum ibtiga'a rahmatin min rabbika tarjuha faqul lahum qawlan maysura. Takata wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataqauda maluman mahsura. Inna rabbaka yabsutu ar-rizqa liman yasha'u wa yaqdir innahu kana bi ibadihi khabiran basira. Takata wala taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana qita'an kabira. Takata wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Takata wala taqtulu an-nafs allati harrama Allahu illa bil haqq wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyhi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura. Takata wala taqrabu mal al-yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Takata wa awfu al-kayla idza kiltum wa zinu bil qisas al-mustaqim dhalika khairun wa ahsanu ta'wila. Takata wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Takata wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula kullu dhalika kana sayyi'uhu inda rabbika makruha dhalika mimma awha ilayka rabbuka min al-hikma wala taj'al ma'a Allahi ilahan akhara fatulqa fi jahannama maluman madhura. Mabudin da murfin duk tauhidi a tsakiyar hukunce hukunce, dan a nuna tauhidi shine farkon al'amari, shine ƙarshen al'amari, da shi ake farawa, da shi ake rufewa. Amma la taj'al ma Allah ilahan akhar, ma'ana kar ka sanya ma Allah kishiya, kar ka yi kuduri. La taj'al nan gurin, la taj'al bi ma'ana la ta'taqid ma Allah ilahan akhar, ilahantar wani Allah din tare da Allah, kar ka kudurce cancantar wani wajen bauta tare da Ubangiji. Fataqauda, in kayi haka, ma'ana fataqauda sai ka zama mazmuman, abin zargi, makhzulan, wanda za a tabar da shi, a yi ta zarginka. Duk zargi yana fara hawa kan mai shirka, duk tabewa kuma ta tabbata ga mai shirka. Amma aya ta biyu, wala taj'al ma Allah ilahan akhar, kar ka kudurce cancantar abota wani tare da Allah. In kai haka fatulqa fi jahannama, sai ai wurgi da kai cikin jahannama, maluman, kana abun zargi, madhuran, abun nesantarwa daga rahama. Abin da shirka ke gadarwa kenan. Allah ya tsare mu. Yace wa nabahana Allah subhanahu ala izami sha'ani hadhihi al-masail. Allah ya nuna mana girman sha'anin waɗannan mas'aloli 18 da aka hada wuri ɗaya cikin suratul Isra'i, bi kaulihi, da maganarsa cewa zalika mimma auha ilayka rabbuka min al-hikma. Wannan shine abin da Ubangijinka yake muka wahayi na hukunci, na hukunce hukunce, dan a nuna girman sha'anin su. Al-hadiyata ashar, mas'ala ta 11, ayatu suratul nisa. Mun karanta abin da ke cikin suratul nisa farkonta, allati tusamma ayatul huquq al-ashara, wadda ake kiranta ayat da ta ƙunshi ayoyi a haƙoƙi guda 10. Bada'aha Allahu bi qawlihi, Ubangiji ya buɗe ta da cewa wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a. Abu 10 aka ƙirga, amma sai aka fara da cewa ka bauta Allah, kar ka hada shi da wani, dai shine kan al'amari, shine cikin al'amari. الثانية عشر، مسألة تشابيو، التنبيه على وصية رسول الله عند موته. Nuna mana wasiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayin mutuwarsa. Ma'ana kamar abin da Abdullahi dan Mas'ud ke nunawa da ya karanta ayoyin nan guda uku, ya ce wanda yake so ya ga wasiyar manzon Allah wanda ga khatamin sa kai, ya karanta wannan ayoyi guda uku na cikin suratul An'am, qul ta'alu wa atlu ma harrama rabbukum alaikum zuwa ƙarshe. Kamar Annabi ya jaddada wasici da wannan abin kafin ya bar duniya dan ya nuna girman abin. Kun gane ku? As-sadisata ashar, mas'ala ta 13, ma'rifatu haqqillahi alaina. Mun gane haƙƙin Allah akan mu. Menene haƙƙin Allah akan mu? Mu wata ta masa shi kadai ba tare da mun hada shi da wani ba. Ar-rabi'ata ashar, mas'ala ta 14, ma'rifatu haqqil ibadi alaihi. Mun gane haƙƙin da bayi suke da shi a wurin Allah. Idza addau haqqahu, in sun bayar da haƙƙin Allah, haƙƙin da su suke da shi wurin Allah shine me? Ya shigar da su aljanna, ba zai musu azaba ba.
Mun fahimci wannan. Kuma idan muku manta ba, mun yi bayani tsakanin bambanci tsakanin haƙƙi akan Allah da haƙƙi akan bayi. Muka ce haƙƙi akan Allah wanda ya ga dama ya wajabta a kansa da kansa, ba wani tilasta shi ba. Haƙƙi akan bayi ba wanda tilasti tilasti shi ko Allah ba a tilasta shi. Al-khamisata ashar, mas'ala ta 15, anna hadhihi al-mas'alata la ya'rifuha aktharu sahaba. Ashe gane haƙƙin Allah akan bayi da haƙƙin bayi a wurin Allah, har ma waɗansu daga cikin sahabbai sai da aka karantar da su, su da kansu ba su gane ta ba. Tunda annabi ya tambaye Mu'adh bin Jabal ya ce atadri ma haqqul lahi 'ala al-ibad wa ma haqqul ibadi 'ala Allah? Sai ya ce me? Allahu wa rasuluhu a'lam. Shi ma bai sani ba sai da annabi ya karantar da shi. Wannan ke nuna ashe tauhidi ba da zaƙin baki ake gane tauhidi ba, sai da me? Sai da karantarwa. Kuma taska ɗaya ake fahimtar tauhidi, shine ta wahayi. Ku gane, kun ga hukunce hukunce kiyasi na shiga. A samu wani sabon abu ya faru a yau, bai taɓa faruwa lokacin annabi ba, dangin abinci ko dangin abin sha wanda babu shi lokacin annabi, muna so mu gane halaccinsa ko haramcinsa, sai mu kwatanta ta da wani wanda ya taɓa faruwa lokacin annabi. In yayi kama da halal, mu riskar da shi da halal. In yayi kama da haram, mu riskar da shi da mai haram. Kaga mun yi kiyasi ne wannan, ijtihadin mu ne yasa muka riskar da wannan sabon abin da hukuncin tsohon wani abu da ya faru. Amma tauhidi babu wannan kiyasin, dole sai nassi karara, qala Allah qala Rasulullahi. Ijtihadin wani baya tabbatar da tauhidi. Na'am. Eh, ya ce me? Eh, a ƙarya ki. Wani ne cewa Fatima ana mata wahayi. Dan shi'a ne, kaji ko dan shi'a ne. السادسة عشر، مسألة تقوم شاشدة، جواز كتمان العلم للمصلحة. Ashe ya halatta ka ɓoye wani ɓangare na ilimi don maslaha. Saboda me? Da annabi ya faɗa wa Mu'adh bin Jabal haqqul ibadi ala Allah da haqqul lahi ala al-ibad, sai ya ce ba zan je in ba mutane bishara ba, sai annabi ya ce me? La tubashirhum fa yattakilu. Kaga ya ce ɓoye wannan, kar ka faɗa yanzu. Ashe ya halatta ka ɓoye wani ɓangare na ilimi domin maslaha. Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ko Abdullahi dan Abbas, na manta ɗaya daga cikin su, aka ce wane ne al'alimur rabbani? Sai ce allazi yurabbi nasa bi sigharil ilmi qabla kibari. Al'alimur rabbani da Allah ce walakin kunu rabbaniyina, shine wanda yake tarbiyyantar mutane da ilimi na ƙasa kafin zuwa sama. Shine wani sahabi ke cewa ba yanda za a yi ka baiwa mutane wani ilimi da kwakwalwarsu bata kai lokacin ɗauka ba face sai ya zame musu fitina. To don haka ya halatta ka ɓoye wa mutane wani abin da ka san yanzu in ka sanar da su za su fahimce shi ba daidai ba, sai ka ƙyale, idan ilimin su ya kai sai ka ɗora musu. Ɓoye ilimi ta wannan fuskar ya halatta. Wanda ya ɓoye ilimi dan wannan maslahar baya shiga ƙarƙashin innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi, ba zai shiga wannan ba. As-sabi'ata ashar, mas'ala ta 17, istihbabu bisharatil muslim bima yasurruhu. Ashe mustahabbi ne ka yi wa musulmi bushara in ka san ga labarin da in ka faɗa masa zai farin ciki, mustahabbi ne ka je ka faɗa masa. Tun da gashi Mu'adh bin Jabal ya ce ala ubashirun nas, ba zan je in yi musu bishara ba. Annabi bai hana bishara ba gaba ɗaya, sai dai ya hana a faɗi wannan abin ne dan kar faɗin sa ya haifar da wata abin nan. Amma idan wani abu ya dace a faɗa wa mutane a matsayin bishara, sai ka faɗa dan wanka musulmi, wannan mustahabbi ne. As-saminata ashar, mas'ala ta 18, al-khawf min al-ittikali ala sa'ati rahmatillah. Ba a san mutum ya dogara bisa ga yalwar rahamar Allah ya yin aiki, yayi ta fata da guri ya ɗauka da haka zai shiga aljanna. Wannan ɗabi'ar yahudu ne. Lan tamassala an-naru illa ayyaman ma'duda. Wannan gurace gurace ne, ba ka shiga aljanna kawai ka dogara da faɗin rahama. Rahamar an yadda tana da faɗi, amma Allah ya ce fa sa'aktubu halil ladzina yattaquna wa yu'tuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minun. Wa ya baka tabbas din lalle wannan sifofin sun gaskatu a kanka? Kaga sai kai ta ƙoƙari dan wannan sifofin su tabbata a kanka, dan ka kasance cikin wanda za a tabbatar da rahama a kansu. An gane ko? At-tasi'ata ashar, mas'ala ta 19, Da za mu fahimta a babin da ya gabata, qaulul mas'uli amma la ya'lam Allahu wa rasuluhu a'lam. Ashe shari'a ne in an tambaye ka dangane da abin da baka sani ba, baka cewa ban sani ba, sai ka ce Allahu a'lam ko Allahu wa rasuluhu a'lam. Haka ake so ka ce. Dan gashi da Mu'az bin Jabal da annabi ya tambaye shi sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, bai ce bala adari ko la a'rifu. Al-20, mas'ala ta 20, jawazu taksisi ba'd an-nasi bil ilmi duna ba'd. Ya halatta ka keɓance waɗansu mutane da wani sashi na ilimi saɓanin sauran mutane. Waɗanda kaga hankalinsu zai iya ɗauka sai ka faɗa musu, wanda hankalinsu ba zai iya ɗauka ba sai ka ƙyale su sai sun kai wannan matsayin sai ka ba su. Ashe kenan ba a ɗaukan mutane bai ɗaya ta fuskar ilimi. Alhadiyatu ashar, alhadiyatu wal 20, mas'ala ta 21, tawadu'uhu sallallahu alaihi wa sallam. A babin da ya gabata mun fahimci annabi na da tawadu'u li rukubihi al-himara, dan gashi ya hau jaki. Kaga jaki wata dabba ce abin nan inda ankara al-aswati la sautul hamir, wata dabba ce kaskantacciya, don saboda haka, amma duk da haka annabi ya hau jaki dan ya nuna tawazu sallallahu alaihi wasallam. Baya ga wannan ma'al irdafi alaihi, kuma ya dora wani a baya, ya dora wani a kuturin jakin suka hau su biyu, duk wannan tawazu ne. Yanzu na mota ma ba zai iya dora wani ba, gashi ma ba kuturi ba ne ba, gefe da gefe. الثانية والعشرون، مسألة 22، جواز الإرداف على الدابة. Ashe ya halatta ku biyu ku hau dabba a musulunci, wannan ba rashin tausayi ba ne ba. Ƙungiyar kare haƙƙin dabbobi da suke cewa zalunci ne ku biyu ku hau doki, mu a musulunci ba zalunci ba ne ba, da zalunci ne annabi ya fi kowa rahama cikin mutane. Azizun alaihi ma alaikum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rahama sa ba wai ta shafa mu ne kadai ba, har dabbobi ma ta shafa, tunda ya riga yayi umarni da kar a azabtar da dabbobi sallallahu alaihi wasallam. الثالثة والعشرون، مسألة 23، فضيلة معاذ بن جبل. Mun fahimci falalan Mu'az bin Jabal a cikin babin da ya kamata. Mu'az bin Jabal falalansa. الرابعة والعشرون، إزم شأن هذه المسألة. Ta yaya muka fahimci falalan Mu'az bin Jabal da annabi ya dora shi a me? A bayan dabba suka hausu biyu, wannan falala ce. Izamu sha'ani hadhihi al-mas'ala, kuma mun fahimci girman wannan mas'ala ta tauhidi a babin da ya gabata. To wannan shine wato abin da aka kalato a babin da ya gabata. Yanzu za a shiga sabon babi. Malam ya ce babu fadlit tauhidi wa ma yukaffiru min adh-dhunubi wa qawli Allah ta'ala allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Karshen ayar kenan al-aya. An Ubada bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man shahida an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannata haqqun wan nara haqqun أدخله الله الجنة على ما كان من الأمل. أخرجاه. ولهما في حديث عتبان فإن الله حرم على النار من قال لا إله إلا الله يبتغي بذلك وجه الله. A can baya yayi magana akan tauhidi, a nan kuma sai ya zo ya ce babu fadli tauhidi, babin da ke nuna falalan tauhidi. Ma'ana can gurin dan a nuna maka menene tauhidi, nan kuma dan a nuna maka abin da tauhidi ke gadarwa na arzikin duniya da lahira. Kaga akwai dangantaka mai ƙarfi tsakanin babin da ya gabata da wannan da ke biye da shi. Babu fadlin tauhidi, babin da zai karantar da kai falalar tauhidi. Wa ma yukaffiru min adh-dhunubi, wannan ma din ko dai mu ce mata mausuliyya ce ko mu ce mata ma ce masdariya. Yaya mana za ta zama in ta zama ma mausuliyya? Sai ya zanto babu fadlit tauhidi wallazi yukaffiruhu min adh-dhunubi, wato babin da yake magana akan falalan tauhidi da abin da tauhidin yake kankarewa na zunubai. Sai ya zanto kamar ba dukan zunubai ba ne tauhidi ke kankarewa, wani sashi ne. In mun ce ma mausuliyya ce, Sai abokin magana ya ce in ka ce ma mausuliyya ce, dole a cikin jumlatu sila sai an sami al'aidu ila al-mawsul, wani damiri, sai a ce ai wannan damirin muqaddar ne, wa ma yukaffiruhu, akwai hu a can gurin. Dan a ka'ida ana iya shafe al'aid, dan ya zo a cikin Qur'ani ya so da dama da ya ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, asalul kalam wa kullan wa'adahu Allahu al-husna, amma sai shafe damiri din dan saboda za a iya kaddara shi. In ko ka ce a'a ma'anan ba mausuliya bace masdariya ce, sai zanto ma'anar magana babu fadlit tauhidi wa takfiruhu dhunub, babin da yake magana akan falalan tauhidi da kuma irin yadda tauhidi ke kankare zunubai. Me canjin ma'ana da za a samu tsakanin maganar ɗazu da ta yanzu? Can gurin wani in mun ce babin a yadda maganar farko take sai zanto tauhidi ba dukan zunubai yake kankarewa ba, wani sashi ne. In mun ɗauke shi a ma'ana ta biyu sai zanto tauhidi na kankare mai dukkanin zunubai gaba ɗaya, wa takfiruhu zunub. To wannan ne yafi dacewa da matsayin tauhidi, nabiyin yafi dacewa da matsayin tauhidi, sai ta zanto ma kenan masdariya ce. Babu fallin tauhid, babi ne da yake magana akan falalan tauhidi wa ma yukaffiruhu min zunubi, da yadda tauhidi din ke kankare zunubai. To kaga falalarsa ai yana daga cikin falalarsa kankare zunubai din, sai zanto min babu atafil khas, min babu atafil am, ala min babu atafil khas ala al am. Wa qaulillahi ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Allah ya ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su garwaya imaninsu ba da zalunci. Cikon aya, ula'ika lahumul amnu, lalle waɗannan su ne da suke da amuntuwa, wa hum muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Su ne wa waɗanda suka yi imani ba su garwaya shi ba da mai da zalunci. Ula'ika lahumul amnu, su ne suke amuntuwa, wa hum muhtaduna, kuma su ne shiryayyu. Asalin wannan aya ta zo ne a daidai inda ake ba da kissar Annabi Ibrahim alaihi salam na muƙabala da yayi shi da mutanensa, yana hana su bautar gumaka. Wa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan wa la akhafu ma tushrikuna bihi illa an sha'a rabbi sha'a wa sha'a rabbi kullu shay'in ilma ala allahi tawakkalna, har zuwa ƙarshe sai ya ce fa ayyul fariqaini ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Da ni da ku wani ɓangare ne ya fi cancanta ya zanto amintacce tsakanin ni da ku? In har da gaske ne ku faɗa mun wane ne zai amuntu a gobe kiyama tsakanin ni da ku? Kafin su ba da ansa sai Allah ya ce a'a, wanda zai amuntu allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, su ne waɗanda suka yi imani ba su garwaye imaninsu ba da zalunci. To idan an ce az-zulmu, kamar yadda muka faɗa a can baya, ya kasu kashi biyu, akwai babban zalunci, akwai ƙaramin zalunci. Babban zalunci shine mai shirka. Ƙaramin zalunci kuma shine zulmil insani nafsahu wa zulmihi lil makhluqina. Duk wannan ƙaramin zalunci ne, mutum ya zalunci kansa kamar ya ƙi zuwa ya bayar da sallar farilla cikin jam'i ba tare da uzuri ba na barci ko rashin lafiya, kaga wannan zalunci ne. Ya ki sauke haƙƙin Allah da ke kansa na zakka, kaga wannan ya zalunci kansa. Ya ki sauke haƙƙi na iyaye da shari'a ta wajabta masa, wannan duk yayi mai ya zalunci kansa, ya ƙi yin wani wajibi da Allah ya ɗora masa. Wannan ana ƙirga shi a matsayin ƙaramin zalunci tunda bai kai shirka girma ba. Haka idan mutum ya zalunci mutane a cikin jininsu, zubar da jinin wani, ko mutuncinsu, zagin wani ko cin mutuncin wani, ko dukiyoyinsu, har da mai dukiyar wani, wannan zalunci ne ƙarami in an kwatanta shi da shirka, tunda bai kai girman shirka ba. To sai Allah ce allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, bisu garwaye imaninsu ba da zalunci. Yanzu a nan ba mu sani ba ƙaramin zalunci yake nufi ko babban zalunci. Don haka ne ma Abdullahi dan Mas'ud yake cewa lokacin da wannan aya ta sauka, mu taron sahabbai, kamar da hadisin ya zo a cikin Bukhari Kitabul Anbiya, sai muka ce da Annabi yau ba mai tsira kenan cikin mu, ayyuna lam yuzlim nafsahu, waye bai zalunci kansa ba cikin mu, waye zai iya daga hannu ya ce gani?
To kuma Allah ya ce ba wanda zai amuntu ko ya zama shiryayye sai wa? Sai wanda suka yi imani ba su garwaye imanin su ba da me? Da zalunci. Abdullahi dan Mas'ud da sauran sahabbai suka ce kenan duk cikin mu ba wanda zai tsira, duk cikin mu ba amintacce, duk cikin mu ba shiryayye kenan. In dai haka ayar take nufi. Sai annabi ce kun tafi da nisa, ba wannan zaluncin ayar take nufi ba. Zaluncin da ake nufi shine zalunci na shirka. Ba ku ji ba faɗin bawa na gari, inna shirka la zulmun azim, wato Luqman ya ce a shirku shine me? La zulmun azim. Shirka shine zalunci wanda yake mai girma. Da haka kenan idan aka kawo zalunci ana nufin babban zalunci, wato shirka kenan. Da haka ne Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu anfiqu min menene min qabla an yati har zuwa yawmun la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a, sai ce wal kafiruna humuz zalimun. Kafirai su ne mai humuz zalimun, su ne azzalimai, dan a nuna babban zalunci. Kuma sai Allah ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Kar ka bauta wani Allah wanda ba zai amfana da kai ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alta fa innaka idan min az-zalimin. In kai haka ka zama cikin suwa? Azzalimai. Me yake nufi da azzalimai a nan gurin? Shirka, kafirai. Ashe ma'anar ayan allazina amanu, waɗanda suka yi imani, wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, bisu garwaye imanin su ba da me? Da shirka. Kenan suna da tsantsar tauhidi. Menene sakamakon su? Ulaika lahumul amnu. Irin wannan lalle suna da amuntuwa a ina? A ina? A duniya ko a lahira? Lahumul amnu fil akhirati wa hum muhtaduna fid dunya. Lahumul amnu, za su amuntu a ina? A gidan lahira, ba su ba azaba. Wa hum muhtaduna, kuma sunan su shiryayyu a ina? A nan gidan duniya. Shine yadda waɗansu daga cikin salaf suka fassara aya. Waɗansu suka ce a'a, lahumul amnu fi dunya wal akhirah wa hum muhtaduna fi dunya wal akhirah. Sune amintattu a duniya da lahira, su ne kuma shiryayyu a duniya da lahira. A nan a duniya sunan su shiryayyu, a lahira ma yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al anharu fi jannatin na'im. Me zai hana su zama shiryayyu a nan su zama shiryayyu a can? Amintattu a nan saboda shari'a ta haramta jininsu, ta haramta dukiyarsu, ba a yaƙarsu, ba a wawace dukiyarsu a matsayin ganama, a matsayin ganima. Sun zama mai kenan? Amintattu a duniya kenan. A lahira ma amintattu kuma daga azaba. Allahumma ja'alna minhum. To duk da haka kafin mu wuce nan, duk da cewa mun ce ayar farkon abin da zai fara shiga cikin ta shine mai babban zalunci, amma baya hana ƙaramin zalunci ya kurɗa ciki. Saboda mai ƙaramin zalunci zai iya kurɗawa a ciki. Shine malamai suka ce duk wanda yayi imani bai garwaye imaninsa ba da babban zalunci, bai garwaya shi ba ma da ƙaramin zalunci, lahumul amnu tammu wal ihtida'u tammu, suna da cikakken aminci, suna da cikakkiyar shiriya. Amma wanda yayi imani bai garwaye imaninsa ba da babban zalunci, amma ya garwaya shi da ƙaramin zalunci, lahul amnul mutlaq wal ihtida'ul mutlaq. Yana da aminci daidai nashi, yana da shiriya daidai tashi. Ba za ka kore masa shiriya ba, yana da ita. Ba za ka kore masa aminci ba, yana da shi, amma daidai nashi, daidai ruwa daidai tsaki. Saboda menene? Mutumin da yayi laifi ana masa barazana da azaba, sai dai kuma ba zai dawoma cikin wuta ba. Zai iya shiga cikin wuta a masa azaba, saboda Allah ya ce fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Saboda haka lalle azaba na iya riskarsa in ba yana da hasanat wanda take galabat ala sayyi'atihi ba, in ba yana da istighfar tabbatacce ba wanda ya kankare wancan, ko tuba taubatan nasuha wanda ta sabbaba takfir na zunub dinsa, to lalle ana masa barazana da azaba, sai dai ba zai dawwama a ciki ba. To shi nan sai a ce masa eh yana da amintuwa daidai da wanda ta dace da irinsa, yana da shiruwa daidai da wanda ta dace da irinsa. Ba cikakken aminci ba, ba cikakken shiriya ba, tunda ya zama abin nan yana da zalunci, ƙaramin zalunci, zaluntar kansa wajen rashin aikata waɗansu wajibai ko zaluntar bayan Allah, ba zai zama ba amintacce mi'atan fil mi'a.
Amintacce a wani sashi ya amuntu daga dawwama daga wuta, amma shin ya amuntu daga shiga cikin ta? Ba wannan tabbas din, tun da yana da ƙaramin zalunci. Ina fatan kun fahimta. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Wannan shine cikon ayar a cikin suratul an'am aya ta 82. Sai mai littafi ya ce an Ubada bin Samit qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi an karbo daga Ubada ibn Samit al-Ansari, yana daga cikin sahabbai mutanen Madina. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi da mutum tabbata gare shi ya ce man shahida alla ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yace man shahida, wanda ya shaida Allah ilaha illallah, cewa ba abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu la sharika lahu, shi kadai yake ba shi da abokin tarayya. Wanda ya shaida, abin da ko ake nufi da shaidawa bi ma'ana man qala la ilaha illallah arifan bi ma'anaha amilan bi muqtadaha, wanda ya faɗi la ilaha illallah yana da cikakkiyar sanin ma'anarta, yana mai aiki da ma'anar bai warware ba, shine ma'ana man shahida. Domin a ƙa'ida a shahada la tusamma shahada illa bi salasati umur. Na farko al-ilmu, na biyu al-yaqinu, na uku al'amalu bi madlulihima. Hadhihi hiya shahada. Shahada ba ta zama shahada sai in ka san mai ka shaida. An fahimta ko? Ka san abin da ka shaida a kai, ka yi tabbatacciyar shaidawar da babu kokonto, kuma ka yi aiki da gabanka suka aikata abin da zuciyarka ta shaida ba su warware wannan ba, ta zama shahada ta gaskiya. Amma shaidawa ta baki kadai ba ta sa ka zama mummuni. Inda haka ne da ba za a samu munafiki ba. Munafikai da suka zo wajen annabi, za ga akal munafiquna qalu me nashhadu, ai su ma sun shaida innaka la rasulullahi. Suka kawo jumla mai ƙarfi wadda ba jumla da tafi ta ƙarfi ba a nahawu. Farko dai gashi jumla ce ismiya, dan jumla ismiya ta fi jumla fi'iliya ƙarfin ma'ana. Na biyu suka ƙarfafa ta da harfin inna, harfu taukidin wa nasbin. Na uku suka kawo lamul qasami, innaka la rasulullah. An sallama musu. Sai Allah ce wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Saboda mai a zuci ba su tabbatar da abin da harshen sa ya faɗa ba, a aiki ba su aikata abin da harshen sa ya faɗa ba. Ashe furtawar ka kalmar shahada kadai ba tare da ka san ma'anar da take ƙunshi da ita ba, ba tare da ka aikata ma'anar ba aikin ka na yau da gobe, wannan kadai ba ya mai da kai mumuni. Dan waɗansu sun riga ka kuma aka ce su ba mumune ba ne ba. Da haka shi yasa tun rangini ranza ne, tun a darasin baya sai muka ce kalmar shahada ma'anarta ta ƙunshi bangarori guda biyu, korewa da kome tabbatarwa. Yanzu dubban musulmai suka ce me ma'anar kalmar shahada, bai san me ta kore ba, bai san me ta tabbatar ba. Ta kore me? Dukkan ilahantaka daga wani Allah. Ta tabbatar da me? Dukkanin ilahantaka gawa ga Allah shi kadai ba tare da wani abokin tarayya. Sai in mutum ya san wannan ma'anar. Yanzu da dama zaka ce menene ma'anar la ilaha illallah, sai ya ɗauka cewa la khaliqa, ba mahalicci sai Allah, shine ma'anar me la ilaha illallah. Duk wanda ya faɗa haka bai san ma'anarta ba. Duk tauhidin da ake tabbatar mana a gida galibi tauhidin rububiyya ne, wanda Abu Jahil ma ya yarda da shi. Wallahi Abu Jahil ma ya yarda da shi. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Me suke cewa masu ilmul kalam wajen tauhidi? Sai dole kai imani bi wahdaniyatillahi, wahidun fi zatihi la qasima lahu, wa wahidun fi af'alihi la sharika lahu, wa wahidun fi sifatihi la shabiha lahu. Yo Abu Jahil ma ya riga ka wannan. Ba ilahantaka a ciki. Suka ce wahidun fi zatihi, shi kadai yake a cikin zatinsa, la qasima lahu, ba wanda yake Raba zatin ya zanto su biyu sun zama alloli, Allah guda ɗaya ne a zatinsa. Wahidun fi af'alihi, shi kadai yake yin ayyukansa, halitta, kashewa, rayawa, arzitawa, talautarwa, ɗaukakawa, kaskantarwa. La sharika lahu, baya da abokin tarayya a cikin ayyukansa. Sai su ce wahidun fi sifatihi, shi kadai yake cikin sifofinsa, la shabiha lahu, baya da kama. Amma ba su ce ba wahidun fi ilahiyyatihi la ma'budu ma'ahu, ba su ce haka ba. Ka karanta dukkan tauhidin da ake karantawa wannan na ilmul kalam na asha'ira, babu tauhidul uluhiyya a ciki. Saboda haka gaba ɗaya manufar turo annaba ba babu ita a tauhidin. Saboda ba tauhidi ba ne ba da aka ɗauko shi daga qala Allahu qala Rasulullahi. Tauhidi ne da aka ɗauko shi daga tunanin mutanen Greek, Yunan. Ka ce me la ilaha illallah, sai ce ba sarki sai Allah. Me la ilaha illallah, la khaliqa illallah, la razika illallah. Wannan Abu Jahal ma yadda da wannan. Qul man yarzuqukum minas sama'i wal ardi amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhrijul hayya minal mayyit wa yukhrijul mayyita minal hayy wa man yudabbiru al-amra. Inda zaka tambaye su wannan gaba ɗaya, Allah ce fa sayaquluna Allah, za su ce da kai Allah ne. Wa ya kashe, wa ya raya, wa yake juye duniya ya kawo dare ya kawo rana? Duk su Abu Jahil su Abu Lahab sun yadda Allah ne ke yin wannan. Amma ina rigima take? Wajen abota masa shi kadai shine ba su yadda ba. Amma duk ayyukansa sun yadda shi kadai ke yi, ba mai taya shi. Har ma in sun samu kansu cikin tsanani shi kadai za su kira. In kaga sun yi shirka to ana cikin yalwa. Amma wa idza ghashihum mawjun kazzul, wai shi kadai na tsagutu a duniya. Wani bai hude Ka'ab bin al-Ashraf, tun a lokacin annabi ya sa an yanke masa hukunci, an fille kansa, an kawo, an gama da shi, duniya ta wuce. Sauran tagutai suna nan, amma sai a fassara ma shi Ka'ab ibn al-Ashraf. Idan an ce kufar sai a ce kufaru makkata. Shin yaushe wannan ya zama tarihi? Yanzu maka gaba ɗaya tauhidi ne a ciki. Wallahi mutum ba zai fahimci tauhidi tsantsa da wannan ba, sai mutum ya koma sosai ya abin nan. Don haka shahada ba ta suna shahada sai ta tara sharuɗa guda nawa? Uku. Farko ya zanto ya san ma'anar. Na uku ya sakankance game da wannan ma'anar. Na biyu kenan ko? Na uku ya yi me? Ya yi aiki da abin da wannan ma'ana ta tabbatar. To shine ya zama man shahida Allah ilaha illallah. Dan Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ya ce ka yi sani, kaga ya kawo ilimi ya zama to sharadi na kalmar shahada. Kuma ya ce wala yamliku allazina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Malamai suka ce al haqqu a nan shine la ilaha illallah. Ba wanda zai samu ceto sai wanda ya ce da la ilaha illallah wa hum ya'lamuna ma'anaha, suna masu sanin ma'anarta kenan. In kawai furtawa suka yi ba su san ma'anarta ba, mai ta kore mai ta tabbatar bai sani ba, wannan kawai ya abin nan yayi tauhidi na taqlidi, ya ji ana yi shi ma yayi. Sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu ma kawai. Allah tsare mu. Man shahida Allah ilaha illallah, wanda ya shaida babu abin bautawa bisa ga cancanta illallah sai Allah, wahdahu shi kadai, la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Kalmar wahdahu taukidi ne, la sharika lahu shi ma taukidi ne. Ma'anan wahdahu ai la ilaha illallahu wahdahu, wato taukidi ne la illallahu, an gane ko? La sharika lahu kuma taukidi ne na me? La ilaha, an gane ko? Saboda haka wahdahu taukidi ne na isbat, la sharika taukidi ne na me? Na annafayu. Wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ya shaida annawa Muhammad abduhu bawa ne na Allah, wa rasuluhu kuma manzansa ne. Wannan kalmomin guda biyu, abdu da rasulu, a ƙarƙashin su ne ake mayar da martani game da ahlut tafriti da ahlul ifrati. Idan an ce ahlut tafriti, masu sako-sako wanda ba sa bin annabi. Idan an ce ahlul ifrati, masu wuce gona da iri wanda suka wuce inda annabi ya kurta musu. Kowane ɗaya daga cikin su laifi ne. Annabi ya ce zo ka yi abu ka ƙi, laifi ne. Annabi ya ce yi uku ka yi huɗu ko biyar, laifi ne. Ballantana ka kawo abin da bai ce ka yi ba ka yi.
Dan haka sai aka ce abduhu dan a tabbatar da annabi na nan a matsayin mai bawa, bai kai matsayin ilahu ba. Kar wanda ya ɗauke shi kai shi matsayin Allah, shi abdu ne. Wa rasuluhu kuma dan a nuna fifikonsa akan sauran mutane, shi jakada ne na Allah, ma'ana ba wanda ya isa ya faɗi yadda za a yi ibada sai in annabi ne. Ba a san at-tafriq, ba a san al-ifrat. At-tafriq masdar ne na farrata yufarritu tafritan. Al-ifrat masdar ne na afrata yufritu ifratan. Idan an ce afrata ana nufin ya wuce gona da iri. Yufritu mudari'insa kenan, ifrat ne zanto masdar dinsa. Amma farrata ya kasa kaiwa inda aka ce ya kai. Yufarritu mudari'insa kenan, tafrit shine mai masdar dinsa. To dan haka sai zanto raddi ne ala ahli tafriti wa ahli ifrati. Anna Muhammadan abduhu, wannan raddun ala ahli ifrati, wa rasuluhu raddun ala ahli tafriti. Ina fatan kun fahimta da kyau. Ma'ana mutum ya shaida annabi Muhammad bawa ne na Allah, bai kai matsayin Allah ba kenan, wa rasuluhu kuma manzo ne na Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan shine abin da zai tabbatar da tauhidi. Dan abin da yasa nasara suka halaka, su sun yi ifrat ne. Abin da yasa yahudu suka halaka, su sun yi mai tafrit. Kowanne akwai inda halakar sai zo. Waɗannan sun yi ifrat, su nasara sun ɗauki annabawa, sun ɗauke su sama da matsayin su har sun kai su matsayin Allah. Yadda suka jingina annabi Isa dan Allah ne ko wani ɓangare na Allah. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Yahudu kuma sun yi jafa'i ga annabawa, sun ki bin umarnin su. To wannan sun zama ahlut tafrid kenan. Shi yasa malamai ke cewa faɗin anna Muhammadan abduhu raddun ala nasara wa rasuluhu raddun ala man? Ala yahud. Saboda addinin musulunci shi tsaka tsakiya yake, bai yadda da ifrati ba, bai yadda da tafriti ba. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada 'ala an-nas. Galibi abin da ke sa ka wuce gona da iri jahilci, galibi kuma abin da ke sa ka kin abin da aka ce ka yi son zuciya. Da haka sai yahudu suka zanto ma'abuta son zuciya. Duk inda za a siffanta yahudu za a ga suna da son zuciya ne. Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamuna. Saboda me? Saboda son zuciya. Da haka Allah ce wala in ataita allazina utul kitaba bi kulli ayatin ma tabi'u qiblatak wa ma anta bitabi'in qiblatahum wa ma ba'dhum bitabi'in qiblata ba'd wala in ittaba'ta ahwa'ahum. Ba wajabta musu akai ba, amma suna da awar kyakkyawan niyya illa ibtiga ridwanillah, cewa suka da kyakkyawan niyya jahilci kai su bata. Da haka duk inda suka zo sai a sa musu suna ad-dallina, ad-dallun, haka ake sa musu suna. Adallu kaseeran wa dallu an sawa'i sabil. Duk za ka an ce musu batattu ne. Jahilci ke gadar da al-ifrat, san zuciya ke gadar da at-tafrid. Da haka al'ummar musulmai kuma annabi ya hore ta kar ta kasance tare da yahudu, kar ta kasance tare da wa nasara. Kenan mu yi ilimi, in mun yi ilimi kuma sai mu yi me? Mu yi aiki da ilimi. Rashin yin ilimi a tsaya ana bauta da jahilci, wannan sifa ce ta wa nasara. Yin ilimi a ƙiyin aiki da shi a kawo son zuciya sifa ce ta wa ta yahudu. Wannan duk wanda kaga suna wannan ba su fahimci ma'anan Muhammad abduhu wa rasuluhu ba ke. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Kuma mutum ya shaida annabi Isa bawa ne na Allah kuma manzo ne na Allah. Bawa ne na Allah bai kai shi matsayin ilahu ba kamar yadda ƴan mishan suka yi. Manzo ne na Allah bai bijire masa ba kamar yadda Yahudawa suka yi masa. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam, kuma annabi Isa kalma ce ta Allah alqaha ila Maryam da ya fuskar da ita zuwa ga Maryam. Shine malamai suke cewa ka nemi bayani a nan. Shin shi annabi Isa shine kalmar, ko kuma a'a annabi Isa ya samu ne a sanadiyar kalmar Allah? Ba shine kalmar Allah din ba. A'a shi ya samu ne a sanadiyar me? Kalmar Allah. Wace kalma ce ta Allah? Kalmar kun Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Da haka Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa ya kamata ku gane cewa inna Isa laysa huwa kun, walakin Isa bi kun kana. Shi Isa ba shine kun ba, ya kasance ne lokacin da aka ce kun. Da haka kun daban, Isa daban. Wa kalimatuhu, shi Isa ya samu ne a sanadiyar faɗin kalmar nan ta Allah, alqaha ila Maryam, wadda Allah ya aika ta ya fuskantar da ita ila Maryam, zuwa ga Maryam. Ina fatan kun fahimta. Kenan Isa ba shine kalmar ba, shi dai ya samu ne a sanadiyar faɗin wannan kalmar. Alqaha ila Maryam, Allah ya aika da wannan kalma zuwa ga Maryam. Wa ruhun minhu, kuma annabi Isa ruhi ne minhu daga Allah. Me ake nufi ruhi daga Allah? Ma'ana ruhi ne min jumlatil arwahi allati khalaqaha Allah, yana cikin jumlar arwa, rayuka rayuka waɗanda Allah ya halicce su, halitta ne shi na Allah. Wal jannatu haqqun, ko mutum ya yadda aljanna gaskiya ce. Menene yadda ka cewa gaskiya ce? Ka yadda akwai ta yanzu, kuma akwai dangin ni'imomin da Allah ya tanada tun an riga an tanade ta, tana nan. An gane ko? Wannara haqqun, kuma ka yadda wuta ma gaskiya ce, ma'ana dukkan dangin azabar da Allah ya faɗa ko manzansa akwai, lalle akwai, kuma a yanzu haka tana nan, ba wai nan gaba ba ne ba za a yi ta. Tunda Allah ce fa in lam tafa'alu wa lam tafa'alu fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara, sai ta me? Uiddat lil kafirina. An riga an tanade ta. Ibn Kasir ya ce dan haka aka kawo fi'ili madi, an riga an tanade ta, an gama, ba wai nan gaba za a hura ta ba, a yanzu haka tana nan maganar nan da muke. Haka kuma aljanna, wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin, ita ma an riga an tanade ta. Shine wa annal jannata haqqun wan nar haqqun. Duk wanda ya yarda da waɗannan ababe guda huɗu da aka ambata, ko huɗu ne ko biyar ne, man shahida an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ɗaya kenan ko, wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, biyu kenan, wa anna isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila maryam wa ruhun min, uku, wal jannatu haqqun wan nar haqqun, biyar kenan. Wanda duk ya yarda da wannan, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amali, Ubangiji zai shigar da shi aljanna a gwargwadon abin da ya kasance a kai min al'amali na aiki. Menene abin nufi za a shigar da shi aljanna akan gwargwadon abin da ya kasance a kai na aiki? Shine malamai suke cewa yan aljanna ko da sun yi tarayya cikin sunansu yan aljanna, amma fil jannati darajat kullun ala qadari amalihi. Aljanna darajoji ne, kowa gwargwadon ikonsa, gwargwadon aikinsa. In ka cancanta bene na ɗaya aje ka nan, in ka kai na biyu a kai ka, wanda kai na 10 a kai shi, wanda kai na 11 a kai shi, har aje kan wanda zai je firdausi, wanda annabi ce in za ku roki Allah aljanna ku roke shi firdausi, dan ita ce can benen ƙarshe kuma ita ce mafi tsakiya a cikin aljanna, a alaha wa awsatuha kenan. Daga nan sai bene na ƙarshe can shi kadai gidan mutum ɗaya, sunan shi Wasila. Wannan gidan sunan shi Wasila, wanda annabi ce la yanbagi ko la tambagi illa li abdun min ibadillahi wa arju an akuna ana huwa. Gida ne na mutum ɗaya wanda aka tanadan wa bawa ɗaya, ina fatan in zamani ne shi. Ya san shi ne shi din ba, amma ke kaskantar da kai. Dan haka ya ce idan an kira sallah mu roƙan masa wannan, mu ce Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was salatu al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata. Shine wannan benan na ƙarshe sunan wasa Wasila. To kasa kuma firdaus kenan. Daga nan wurin to kaga aljanna darajat. To ma'anar adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, Allah zai shigar da mutum aljanna gurgudan abin akan gurgudan abin da yake kai na aiki. Ma'ana in ya cancanci bene na da bene na da, in ya cancanci na sama na sama, in ya cancanci na kaza har zuwa kaza. Waɗansu suka ce ma'anarsa adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal, ma'anar zalika shine idan ya cancanci a shigar da shi aljanna karan farko saboda yana da cikakken tauhidi, yana daga cikin ahlul amni tam wal ihtida'u tam, sai shiga aljanna kai tsaye. Idan ya cancanta a dan hora shi saboda yayi taba kiɗa taba karatu, to wannan kuma sai a dan hora shi sannan kuma a kai shi can gurin, shi ma dai alama kana min al'amali ne, in mabtida'an wa imma ta'khiran. To shine adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal.
Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito shi, kaga hadisi kimma wajen inganci kenan. Hadisi na ƙarshe da za mu tsaya kansa, walahuma fi hadisi Itban ibn Malik kenan. Hadisin Itban ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin ya ce fa inna Allaha harrama 'alan nari, Allah ya haramta wa wuta man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi zalika wajha Allah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah yana neman yardan Allah da ita, wato ya faɗe ta tare da ikhlasi, wanda dama ɗaya daga cikin sharuɗan kalmar shahada shine mai ikhlasi. Ashe faɗin ta kaɗai baya warkarwa, sai mutum ya faɗe ta tare da ikhlasi, ko mutum ya faɗe ta ya san ma'anarta, saboda faɗin Allah ta'ala fa alam annahu la ilaha illallah, kuma ya san ma'anarta baya shakka cikin ma'anar, saboda faɗin Allah ta'ala innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu, da faɗin annabi cikin abin da za mu karanta na hadisi a can gaba, man qala la ilaha illallah ghayra shakkin fiha, ya zanto baya shakka, kuma ya kasance yana cikakkiyar san ma'anar da abin da ta koyar, saboda faɗin Allah ta'ala yuhibbuna ka billah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Haka wannan zai ta bin wannan sharuɗan ɗaya har guda bakwai sai ya cika su, amma faɗin kaɗai ba zai yi ba, kuma ya aiki da abin. To duk wanda ya faɗi wannan, Allah zai haramta wa wuta namansa, matuƙar ya faɗi la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajha Allah. Sanadiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sanadiyar wata rana ana zaune a wurin shi wannan sahabi wato Itban ibn Malik tare da sahabbai, wani mutum ya taho, sai waɗansu suke cewa ai munafiki ne, sai annabi ce kar ka faɗi haka, ai Allah ya haramta wa wuta duk wanda ya ce la ilaha illallah yabtagi bi zalika wajh Allah. Ka san abin da ke cikin zuciyarsa, mai yiwa yana da abin da zai tsirar da shi, ma'ana ya hana wancan yayi shahada da abin da yake na yana daga cikin khawas na qulub wanda babu wanda ya san shi sai Allah, tunda munafunci abu ne a zuci, kai tunda yayi kalmar shahada baka da dama ka ce masa munafiki ne, matuƙar aikin sa bai nuna haka ba. Ina ganin saboda lokaci sai mu dakata nan. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu da kai, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.